Shugaba mai bismillah. Sarki ya tabbata gurin shugaba uzirin Allah. Sarki ya tabbata gurin mai gani da ganin Allah. Sarki ya tabbata gurin wasiɗar samun Allah. Sarki ya tabbata ga mai alkunutu da la haula. Sarki ya tabbata ga abun nufi falalar Allah. Sarki ya tabbata ga abun zuwa rahamar Allah. Sarki ya tabbata ga abun faɗi ni'imar Allah. Sarki ya tabbata ga abun jira dakon Allah. Sarki ya tabbata ga mai martaba manzan Allah. Sarki ya tabbata a gare ka ya fitilar Allah. Sarki ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓen Allah. Sarki ya tabbata gare ka tsagwaron hasken Allah. Baiwa ta tare a tafin hannun manzan Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
In har zan yi yabo da sunanka Allah zan fara. Rabu da ɗan baiwa in yi ta faɗa in ɗaga in cira. Sannan da tsira gurin shugaba Abban Zahra. Alai da sahabbai masoyansa duka saka Allah. Allah sani sharif girgijen da ke raba soyayya. Maula ya jambulo mai goge ƙidasa soyayya. Mai sajen shirya mai sa a waɗa biyayya. Allah ƙara kula da shi don isar manzan Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Yau wani hannu ne nake so na ɗan yi kwatancen shi. Ban san shi ba dama sai dai faɗa san baiwar shi. Mai cewa rana ɓace kuma ta aikata zancen shi. Mai cewa wata zo ya zo sai hannun manzan Allah. Hannun ne ya kira girgije ga Annabi Iliyasu. Hannun ne ya kira kaɓaki ya sauko domin su. Shi da ma'aiki ne kaɓakin ya zamta abincinsu. Sannan ya ce da girgijen kuma ka ɗau annabin Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Rannan kuma hannun tushe ya ce wa zama Mus'abu. Hannun fa bai matsa ba sai gashi ya zamo Mus'abu. Kai karfa kumanta hannunsa ne taskar Rabu. Kai duku mu nema kar ku mu tsaya bayin Allah. Hannun ne shi ne ya cika ta taɓa hantsar akuya. Gidan Ummu Ma'abadin a ranar fasin gafar aniya. Har Abu Ma'abadin da gani ya kamu da soyayya. Ya ce ainihin daraja tana a tafin manzan Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Mai hannun dama ɗaya ne na kowa du hagu ne. To ai hannu ma mai shi kawai ƙwaya ɗaya ne. Na kowa na rowa hannun shugaba mai yalwa ne. Ni ban san da hannu ba ma sai hannun manzan Allah. Mai hannun shukar dabino yini ɗaya shi ɗaya ne. Ba a kini da shi domin kusan zaɓaɓɓe ne. Sayyidina Alima shi nasa sai dai aka tone, domin musan gwani ya ɗayanta ne a gurin Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Abu Huraira ma da yunwarsa har ya kai kwano. Daga gidan Zuljudiya ‘yan uwa sai ga nono. Dan yatsa ya saka mu'udil jada a cikin nono. Du'alin suffa sun ƙoshi dan manzan Allah. Dabino ne rannan guda uku kacal bayan Allah. Annabi ya karɓa ku ji arzikin manzan Allah. Dabinon ya ta zuba daga tafukan manzan Allah. Buhu aka ɗinɗinke dabinon hannun manzan Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Wada ne wata ran ya ce ya Rasulu a zaro ni. Ma'aiki ya ce da shi, shi ne kake ta yi mun nuni. Ya ce kan na ankara barin da ya zaro ni. Daga nan na fi kowa sanin da baiwar manzan Allah. Baiwar hannun nan wallahi kwaso in tona. Dan ranar Uhudu.
Ya jona. Don godiya a gun Talha ko ya gaza yin magana, ƙarshe kawai ya ce koya kazan manzan Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
A muka caye ma batun kyau ma'aiki oga ne. Annabi ya ce da shi, ya Amru, ko sha'awa kai ne? Domin dai ku sani shi Amru ɗin mummuna ne, amma wallahi ya ga baiwar manzan Allah. Fuskar a yamutse annabi ya shafe ta ta miƙe, haƙwaran ta ga tsori saboda muni sun kwakwoce. Dusai suka miƙe, ni ko na ce sai na wake, gashin kuda-kuda ne ya miƙe isar manzan Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Wata rana hannun talkar da bino ce ya riƙa, zama sai ful'auni haka ko aka yi tun da ya miƙa. Na ji sabon ma yana riƙa sai da ya ɗan duka, yabo du da godiya su tabbata gurin manzan Allah. Nama ne hannun ya riƙe wuta ta ƙicin naman, ya ma zai cuta ya raɓa hannun Arrahaman. Ita ko mai dahuwar ya ce agun Abdurrahman, sai ya da Aisha a bar ƙaunar manzan Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Kai hannun rannan ya mai da har idan katada, ba a mamakin sha'aninsa annabi Mahamuda. Ya nuna girgije aka yi ta ruwa sai da ya tsaida, ajaddaka ya Ahmad, gaishe ka ya manzan Allah. Sai ga shi kuturwa ya sa kuturtar ta warke, matar ɗan akawahu ita ma da annabi ne ta fake. Du cutar ka kawai ga yawa ma'aiki kar ka sake, Allah bai kaga ba mai gagarar manzan Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Kun san sabu kaf dukkan su kowa ya waye, dan kuwa Usama ma ranar da ƙafarsa ta karye. Annabi ya cewa annabi a ɗoran na karye, take jo na ƙafar da hannunsa sai manzan Allah. Bayan nan sai wa, sai wanda duk hannun ya taɓa. Idan musulmi ne babu tuhuma babu hukuma. Dan aljanna ne shi walau mutum ko da dabba, laisa kamislihi tafin hannun manzan Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Hannun ya jifa Allah ya ce ni na yi maka. Hannun ya gaisa da Allah masoya la shakka. Hannun ya yaƙi Allah ya ce ni na yi maka. An gama yin baiwa daga kan hannun manzan Allah. Baiwa wa hannun tun a yarin tamu kiyaya. Bai duka hannun bai azaba ko da ɗanya. Bai rowa hannun zai baka koda da ƙiyayya. Inda ran rama hannunsa ne manzan Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Kun hasken hannun gaban toci layis haskensa. Kun laushin hannun ko auduga na gaishe sa. Kun ƙarfin hannun duk jarumi na tsoronsa. Mai bai mamaki mamaki sai manzan Allah. Hannu ne miƙaƙƙu zara-zara ne ‘yan yatsunsa. Shaf ɗinsu ya fita har da kwalliya a faratansa. Ga ƙarfin dantse da gani da ƙoshi a jikinsa. Dogaye ne su ba gajeru ba ibadullah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Dutse fa ya nuna da hannunsa sai ya ɗago dutse. Sai ga zakara ja da fata a bakin ya matse. Fatar da shahada a jikinta ko dai in rantse. Kai aniya hatara ba a ƙure manzan Allah. Allah yi salati yawan san abun alfaharinka, kun zaɓaɓɓanka khairul wara alƙalinka. Ninkamar Allah kamar yadda ya sa aka san ka, Babban burina ni dai kawa manzan Allah.
Baiwa ta tare a tafin hannun manzon Allah.
Allah auta na sidi ne a ƙara ban san manzan Allah. San manzan Allah. San manzan Allah.